Zuciya ne yake ta ɗawainiya da mu.
Ok, son zuciya ne ma?
To akan daidai muke?
To yanzu ya za mu fi so idan ba mu in fa ban yi haka ba, Salamatu, in ba mu yi haka ba, ba za ki dawo gidana ba fa. Ke ma kin sani.
Shikenan, zan samu bakanikin.
Oh my darling. Missing ɗinki nake.
Salma, wallahi kina cikin bata. Ke muguwa ce, azzalima ce wallahi.
A'a, ya za ki dinga jefa na da irin wayannan munanan kalaman?
Waɗanda suka fi muni ma zan iya jefan ki da su. Ke kin san irin son da Nasir yake miki kuwa? Ke kin sani kuwa?
Ai in gaya miki shi yake kiɗin shi yake rawar shi. Dan kin san cewa ni babu soyayya shi ko ɗaya a cikin zuciyata. Kawai zan aure shi ne saboda buƙatata.
Gaskiya ke muguwa ce. Ba kya tunanin zai shiga cikin wani hali?
Da can ya san ni ne?
Ya kamata ki sani cewa son ki zai iya jefa Nasir a cikin rudani.
Shi ne ya zurfafa so da yawa, amma ni maslahar kaina kawai nake kallo.
Salma, ba kya tunanin zai iya rasa ransa?
Idan ma ya rasa ransa wa'adi ne ya yi.
Macijiya wacce ba ta ramin kanta. Dama na zo in miki gargaɗi ne akan ki rabu da mijina, domin wallahi gidana kamar makabarta ne a wurinki. Idan kika sake kika shigo, wallahi sai kin yi da na sani.
Menene a gidan naki? Aikin banza, aikin wofi. Ai in gaya miki, idan duk barikin sojojin ƙasar nan zaki tara a gidanki, idan har na yi niyyar shiga a gidanki a matsayin mata aure, wallahi sai na shiga.
Haka kika ce?
Haka na ce.
To shikenan, da ni da ke mu zuba mu gani, wallahi sai na zama ajalinki.
To na zama shaida.
Duk abin da ya faru, na yi mata shinge da gidan nan. Kar ta kuskura ta zo gidan nan ta nemi wani gidan.
Rai da rai.
Tunda ka ce kuskure ne, to zan maka hukunci akan kuskuren da ka aikata. Lauje!
Sa'ima.
Ka ɗauke shi, ka samu daidai hannayensa, ka datse min su. Zan yi maganin ka.
Gawar ce kika ɗauko kika kawo min har cikin gida?
Wallahi inna ba gawa ba ne, bai mutu ba.
Ba gawa bace, uwarki ce?
Bai mutu ba wallahi.
Ya tabbata, bai mutu ba.
Lafiya, na ganka da wuka kana neman Balaraba?
Ina bakon da ta zo da shi? Domin ko duk garin nan babu wanda bai san cewa Balaraba ni zan aure ta.
In na kashe ganin wannan kar ba za ta iya komai ba, sai an motsa ta, haka shi ma ba zai iya komai ba.
Ta yaya za mun bai ko da yarinya kuma ta kawo wani gardi ta ajiye a cikin gidan nan, kuma in yi magana a ce ban da hankali? To wallahi sai na sassara shi. Ka tattara kayanka ka bar garin nan, idan ba haka ba ni ne ajalinka.
Wallahi idan haka ta faru, babu ni babu kai har abada, na faɗa maka.
Balaraba, yanzu akan wannan bakon kike faɗa min wannan maganar?
Babu abin da ba zan yi ba in dai akan sa ne, na faɗa maka ka fita daga sabgarsa.
Kai kuma wallahi akan Balaraba ni ne ajalinka.
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Ke da Allah dakata.
Zan ajiye wannan soyayya ta mu fa in wanka miki mari, daga baya kuma in zo in rarrashe ki.
Duk da na rasa ka, wallahi ni ma an rasa ni.
Rai da rai.
Na ga Haidar da ido na bai mutu ba.
Muddin Haidar yana raye, ba za ka mallaki Karimatu ba.
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Kansa kawai na gani da jini, ban gan shi ba. Ba zan iya jura ba. Ki faɗa min me ya faru da shi. Zan cutar da shi ne?
Saboda tare kika fita da shi.
Na fi ki kusanci da Haidar, na fi ki son Haidar, na fi ki ɗawainiya da Haidar.
Rai da rai.
Gaskiyan ba fa.
Ki kashe kanki kawai ki huta.
Wanda aka ci amana ba shi ya dace ya mutu ba. Wanda ya ci amana shi ya fi cancanta ya mutu.